العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
نعم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى أهله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake dawo da mu domin ci gaba da karatun tarjama ta Alƙur'ani mai girma a wannan unguwa ta Fage. A yau muna nawa ga wata? Yau kai ana zancen watan musulunci.
Yauwa.
Ko kana karɓa albashi ne? Yau muna 9 ga watan 6 shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya daidai da 22 ga watan 1 shekara ta 2021 Nasraniya. A bayan dogon hutu da muka yi, muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu da kuma ba mu dama faɗin daidai da aiki da daidai. A yau in Allah da muna cikin wannan sura mai albarka, suratu Tabara, suratul Mulk. Za mu tashi a aya ta 13, inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa asiru qawlakum aw jaharu bih innahu alimun bi dhati sudur. Allah subhanahu wataala ya ce wa asiru qawlakum aw jaharu bih, ko dai ku ɓoye magana ku, aw jaharu bih, ko kuma ku bayyana ta. Manufa ku ɓoye tsakanin kai da wani, ko ka faɗa a hankali, aw jaharu bih, ko ku fito ku shela kowa ya ji wannan maganar da kuka faɗe ta. Allah ya ce innahu, abin sani shi Allah, alimun, masani ne, bi zati sudur, da abin da kiraza suke ɓoyewa, duk abin da suka kasance a cikin zukata Allah subhanahu wata'ala ya sani. Malamai suka ce abin da ake nufi da wannan aya ana nufin duk wani labari in kun ɓoye ko kun bayyana, musamman kafirai da ake magana a kansu akan al'amari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dai su ɓoye su ce eh gaskiya shi mai gaskiya ne, abin da ya zo ma da shi gaskiya ne, amma ya za a yi mulalata da awarsa? Wasu ce a ce mai mahaukaci, wasu ce a ce mai boka, wasu ce a ce masa matsafi, wasu ce a ce masa haka. Suka yi ta tattaunawa. To koma me dai suka faɗa, sun bayyana ababen da suka zo na siffofi na Annabi sallallahu alaihi wasallam na gaskiya da amana da kuma kyawun addini, kamar yadda Yahuda da Nasara suka yi shaida domin littattafansu. Allah subhanahu wataala ya yi bayanin haka kafin gurɓacewarsa, bal har a yanzu ba su iya canza wasu ayoyin da suke nuni akan gaskiya ta annabta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To koma yaya ne, ku bayyana ko ku ɓoye, ku bayyana gaskiya ko ku ɓoye ta, ku bayyana labarin gaskiyar annabta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ku ɓoye, ku canza labari akan cewa ba mai gaskiya ba ne, maƙaryaci ne. To abin sani fa innahu, shi Allah, alimun bi zati sudur, haƙiƙa shi ya kasance ya san abin da ke cikin ay as-sudur, ay manufa al-qulub, Ya san abin da ke cikin zukata, min alkhairi wa shar, na alkhairi da shari. Abdullahi dan Abbas, Allah ya gafarta masa, yake cewa wannan ayar ta sauka akan mushrikai waɗanda suka kasance suna taɓa mutunci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su zazzage shi. Sai mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin haka. Sai wasu suka ce da wasu, asiru qawlakum, ku ɓoye magana ku, kai la yasma'a rabbu Muhammadin. Ku ɓoye duk abin da za ku tattauna na cutarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan kar ubangijin Muhammad ya ji wannan magana da kuke ɓoyewa. An gane ko? Sai wannan ayat ta sauka, wa asiru qawlakum aw jaharu bi, ku ɓoye maganan ma ko ku bayyana ta, ku tattauna tsakaninku a mitin, ko ku fito cikin jama'a ku bayyana, kai ko da kun ɓoye abin a zuci ba ku furta shi ba, innahu alimun bi zati sudur, hakika Allah subhanahu wataala ya san abin da ke cikin zukata. An gane ko? Don haka ba abin da ya ɓoyu ga Allah subhanahu wataala, an bayyana shi ko an ɓoye shi, kamar da Allah subhanahu wataala ya faɗa a wata ayar yake cewa sawa'un minkum man asarra qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribin bin nahar. Allah subhanahu wataala ya ce daidai ne a wajen Allah wanda ya ɓoye magana ko ya bayyana ta, ko kuma mai ɓoye, ko wanda man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layl, don da zai ɓoye sai dare yayi baki wuluk ya je saba Allah, aw saribin bin nahar, ko wanda ya kasance yake saba Allah, yake wasu ayyuka a yini, da Allah subhanahu wataala ya san wannan. Domin Allah subhanahu wataala abin da ke cikin duhun duhu, abin da ke cikin haske, shi a wajen Allah duk ɗaya ne a wajen sa. Ba abin da ke boyuwa ga Allah subhanahu wataala. Aisha radiyallahu ta'ala anha, lokacin da aka saukar da suratul mujadala ko mujadila ta guda biyu ana faɗi, wacce ta zo take neman fatawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mijinta, ya ce in ya tara da ita a matsayin mahaifiyarsa take. Ta ga zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan, ai aure ya mutu. Sai yanzu sai da ya gama moriyar abin nan dina, ƴan matan saka ta, sai da na tsufa, yanzu ba wani abu da za a yi. Aisha ta ce ina ɗaki suna tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce wallahi ba na jin ma wani jawabin nata, saboda yadda take kuka, yadda take bayyana a hankali. Sai Allah ya saukar da aya, qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawja. Allah ya ji magana wannan wacce take jayayya da kai akan mijinta, wa tashtaki ila Allah, tana kai kuka zuwa ga Allah. Allah ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah ya san tattauna da kuke. Ka duba fa, Aisha tana wajen bata ji wasu kalmomin ba, amma Allah yana saman sama ta bakwai ya san ne, ya san abin da ake tattauna. An gane ko? Don haka mu kula cewa duk abin da aka bayyana ko aka ɓoye a mitin ne ko a ina, Allah ya san da shi. Sai aka ka san me zaka bayyana, ka san me zaka ɓoye, ka san me zuciyarka za ta ne za ta kudure na alkhairi. Allah subhanahu wataala yana cewa a wata aya, ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'u. Mutane uku ba za su tattauna ba sai Allah ya kasance shine na hudun su, da me? Da ilimin sa. Allah da zatin sa baya takuɗaiɗainiya da mutane, amma ilimin Allah yana ko ina, da zatin sa yana sama akan al'arshin sa subhanahu wataala. Yace wala khamsa illa huwa sadisum, ya ce ko su biyar ne sai Allah ya kasance na shidan su. Wala adna min zalika wala akthar, ko ƙasa da haka ne su biyu misali, ko sama da haka, illa huwa ma'ahum, sai dai Allah, face Allah ya kasance tare da su aina ma kanu, da inda suka kasance. Sai ce me? Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah, sannan zai ba su labarin abin da suka aikata ranar alkiyama. Sai Allah ya ce wallahu bi kulli shay'in alim. Sai Allah ya tabbatar ma da siffarsa ta ilimi, cewa Allah daga dukkan komai ya sani. An gane? Allah ya ce wa asiru qawlakum Ku ɓoye magana ku aw jaru bi, ko ku bayyana ta, innahu alimun bi zati sudur. Hakika Allah subhanahu wataala ya san abin da zukata suke ɓoyewa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ala, ku faɗaka, ya'lamu, Allah ya san man khalaqa, abin da ya halitta. Ba wanda zai ga Allah wannan mutum ne yana da butulci, yana da tsananin jahilci, yana da tsananin taurin kai, baya son bin doka Allah subhanahu wataala, sai ɗaiɗaiku daga cikin bayansa. Ya san aljan, ya san mala'ika, ya san tsuntsu, ya san Allah, ya san duk abin da ya halitta. Ala ya'lam man khalaqa, shin Allah ba zai san wanda ya halitta ba? To inda ya sani, to zai san me? Zai san sirri na wanda ya halitta. Ya san tunda ya halicce ka, ya san komai naka kenan, da sir abin da ka sirranta da abin da ka bayyana. Kamar Allah yana cewa ana khalaqta sirra fil qalbi afala akunu aliman bima fi qulubil ibad. Ni ne fa na halicci sirri a cikin zuciya. Manufa me kenan? Zuciya wannan yanzu baka san me take raya ba, ta wancan tawa zan nuna ma soyayya, nan ka ni makiyanka ne. Ba mamaki na nuna ma kamar makiyanka ne, ni masoyinka ne. An gane? Tare da hakan yana da wahala sosai, amma dai wani lokacin sai ga wani abin da aka yi ma kamar mutum makiyanka ne, saboda ba mu fi iya san gane masoyi ba. In ka zo ya nuna ma abin da kake son yi ba daidai ba ne. Ka tashi ka ce zan yi aure, aka ce a ka jira mana kaɗan kasuwancin ka ya miƙe, sai ga ai ba a so na dama. Da za a bari kai kuma ba a ma wannan ba, ba mamaki wata guda biyu, wata ɗaya, biyu, uku, sai ga kanka ya fara canza, wata in farfara ta dallo. An ka zo a ce ba me aka gaya ma, ka ce ba a san ka, shi yasa na bari kai, yanzu yaya? Sai yanzu ba da za a taimaka mu, sai ga an fara dawa wata hanya kuma ta daban ko. Allah ta'ala ya alamu, shin Allah bai sani ba man khalaqa, wanda ya halitta? Muka ce Allah abin malam ya ce abin nufi shine Allah shine ya halicci zuciya, sai sanya sirri a cikin ta, sai da ba wanda ya san abin da ke ciki sai Allah. Da haka ba wanda ya san niyya ko ba wanda ya san me ka fata, na ma kyauta, na ma dan Allah ko ba dan Allah ne ba, ba wanda ya san wannan sai Allah. Dan haka shine da ya halicci zuciya ya sanya mata sirri. To shin wanda ya ka bai dace a ce ya san komai da ke tattara a cikin zuciyar ba? Kaga amsa ita ce eh, shi yafi kowa cancanta da ya kasance ya san abin da ke cikin zuciya. Haka nan malamai suka ce faɗin Allah ala ya alam man khalaqa, sai Allah ba shine ya dace ya san abin da ya halitta ba, ai wala budda ay yakuna al-khaliqu aliman bima khalaqahu wa ma yakhluquhu. Suka ce babu makawa ya kasance lalle wanda ya halitta zai san abin da ya halitta da abin da yake halitta ba. Ya san ya halicce ka, ga da za ka kasance, ga zuciyarka, ga halittarka, ga yanayin rayuwarka da za ta gudana tun daga haihuwarka har zuwa mutuwarka. Subhanahu wata'ala ya san komai a cikinta. Ibn al-Musayyab, Allah ya gafarta masa, yake cewa bainama rajulun waqifun bil layli fi shajarin kasirin, ya ce a wani lokaci wani mutum yana zaune a cikin dare a cikin bishiya mai yawa, wa qad asafat rihu fawaqa'a fi nafsi rajul, sai iska sai ne ta ɗan kaɗa haka, sai wani abu ya tsarsa a cikin zuciyar shi wannan mutumin, yana ta abin da yake atarallaha ya'lamu ma yasqutu min hadha alwaraq. Sai shin kana ganin Allah ya san abin da ke zuba daga cikin wannan bishiyar, manufa ganyen da ke zuba? Shin ka san zuciya ko? Yace fa nudiya min janibil ghaiba bi sautin azim, sai aka kiransa daga wani ɓangare inda yake tsaye da wani sauti mai ƙarfi. Ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Shin wanda ya halitta ba zai san me ya halitta ba? Shine kuma al-latif al-khabir. An gane?
Me ake nufi da al-latif? Ma'ana ɗaya cikin biyu, ko dai al-latif wanda mai gudanar da abubuwa daki-daki, ba sauyi a cikin al'amari na Allah, mai gudanar da al'amura daki-daki, kamar suratu Yusuf da Allah ba mu labari a farko bayan mafarkinsa ya ce wa kadhalika yajtabika rabbuka, inji babansa yana mai fassara ko, kamar haka ne ubangijinka zai zaɓe ka, wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith, ya sanar da kai ilimin mafarki zuwa ƙarshe. To amma ta yaya sai ya bafa gida an yi abubuwa masu ɗimbin yawa zai sai za ka ga ƴan uwanka sai su yi ma kaidi saboda shedan, dan kada ya hada shi fada da su, yace saboda shedan shine zai hada ku fada. A zo ko kai ne su kai wayannan ka kula da su, ƴan uwan nan naka za su yi ka hada su fada ko? Sai ya ce a'a, saboda shedan maki ne a gare ku, zai iya sanya gaba tsakanin kaga an ɗauke wannan abin ko? Manufa ka lallaba su ku yi zaman lafiya shine manufa, amma kaga ba su wannan labarin saboda hasada za ta iya shiga. To amma me ya faru daga nan? Ƴan uwan ya aka yi suka samu labari ko suka soyayya ta yi yawa, suka ɗauke shi suka je suka jefa da shi rija, aka fito da shi suka sai suka ce bawansu ne ya gudu, suka saida shi ya tafi Misra, aka siye shi ya zama bawa a gida, aka zo aka yi wa aka yi da har ya shiga prison, ya fito ya zama minista na albarkatu ko na abinci. Ya kake gani? Shine inna Allaha latifun lima yasha, kamar yadda ya faɗa Annabi Yusuf din yace wa hakika ubangiji na latifun mai gudanar da abu ne daki daki, lima yasha ga abin da ya so. Komai Allah yana yin sa daki daki. Shi yasa yaro yau aka haife shi ba zai miƙe fita a guje ba ko? Kaɗan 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 sai ga yadda gobe farfara ta cika kansa, sai ga ya daina iya miƙewa ma, maganan ma wani sai ta gagare shi, sai da shi dai gashi nan ne dai yana rayuwa, ya koma kamar yadda aka halice shi, yadda aka halice ana masa hidima, yanzu ma ya dawo sai dai a masa hidima ko? To haka Allah yake gudanar da al'amuransa. Ko dai al-latif kuma ma'anarsa shine mai tausayi, an gane, mai tausayi. Hakika wa huwa al-latif, Allah alhalin Allah shine huwa al-latif, mai tausayi. Al-khabir shi ma ma'anarsa guda biyu, ko dai al-khabir bi ma'ana mai ba da labari, an gane, Allah zai ba da labarin abin nan da ya halitta ga abin da ke ɗauke da shi na alkhairi da na shari, da abin da ya bayyana da wanda ya ɓoye. Ina fata an gane. Ko al-khabir ya kasance ne, ya kasance al-alim, masani. Al-alim ya kasance Allah subhanahu wataala ya san duk abin da ke tattare da wannan halittar tasa subhanahu wataala. Da haka Allah ya ce ala, ku faɗaka ku sani cewa shi menene, shin ya alam man khalaqa, shin ya za a ce Allah ba zai san abin da ya halitta ba? Alhalin wa huwa al-latifu, shine mai tausayi, ko shine mai ban abu daki daki, al-khabir masani, ko kuma mai ba da labari. Sai Allah subhanahu wataala ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha dhalulan, shine wanda ya sanya muku ƙasa zalulan a matsayin me, a kaskance. Ga ƙasar na a kaskance, kaga dama da abin da zaka taka ai ya zama kaskantacce ko? To haka Allah ya kaskantar mana da ƙasa. In kaga ma nan bai ma baka dan sassabe ta ka daidaita ta, ko yayi ƙasa ka yi ciko ka ƙara ka daidaita, ko ba haka ba? To Allah ne ya sanya ƙasa haka. Da ya so da sai zawo da ƙasa ta zama kamar irin duwatsun nan wanda suka kasance kurame, wanda in ma za a taɓa sai ka sha wahala kai kanka, wani wajen ka san yanda yake sai dai ka bar shi a haka. To Allah ne ya sanya ƙasa ta kasance a gare mu zalulan, ay sahala, mai sauƙi, tattaquna alaiha, wanda za ku dinga binnan tabbatuwa akai. An gane? Malamai suka ce ai wa zalul abinda ake nufi kaskantacce, kaskantacce da Allah ya sanya, ai almunqat, wanda ita mai biyayya ce, allati alladhi yadhillu laka, wanda duk abin da zai kaskantu, wanda zai dinga kaskantar da kai gare ka, ka ce yi yayi, bari na bari, shi ake kira abin nan zalul. An gane? Kamar ƙasar nan manufa Ba rai ne da ita ba, amma za ka kwashe ta daga nan zuwa can, ko ka daidaita kai kaza, ka ga ya dama da ita ne mai sauƙi, nan da nan za ka sarrafa ta. In gobe kai niyya sai ka da ita ka kwaɓa siminti kai gini, ko jiban kai niyya ka rushe, ba ta da damar cewa a ba zan yi, zan yi ko ba zan yi ba. To Allah subhanahu wataala shine ya sanya ƙasa ta kasance a gare mu mai sauƙi, yanda za mu iya amfani da ita a yanda muka so. Subhanahu wataala kai tabbatar da ita, kamar yanda hakan yana ishara kamar cewa Allah ya ba mu, ya hore mana ita ne saboda me? Kamar ishara ne akan cewa za mu samu a ƙasar nan, za mu noma, za mu shuka, za ƙasa abin nan idan ruwa zai bayyana gare mu, ko fetur ya fito, albarkatun ƙasa su fito, wasu al'amura wanda za su kasance abin amfani gare mu, duk me za mu same su da ƙasar nan. Kaga Allah ne ya hore mana ita ko a gare mu. Don haka Allah subhanahu wataala ya ce shi ne wanda ya sanya mana ƙasa wacce ta kasance horarriya gare mu, sai ce fanshu fi manakibiha, ku tafi fi manakibiha, aina a gefanta, ko ka ce a cikinta. Malamai suka ce ai manakibiha, suka ce jibalaha, ku tafi akan duwatsunta. An gane? Ku tafi akan zuwa duwatsun wannan ƙasa ɗin. Da haka ƙasa Allah ya ba mu, ya hore mana ita a matsayin ta kasance mai duk abin da muke so na noma ne ko na fitar da albarkatu ko ababen da muka ambata da wasu su ma. Saboda me? Saboda mai tafiya a kanta, mai tafiya akan duwatsu. Saboda Allah da ya so mai tabbata ƙasa, ya halicci ruwa, ya ɗora dutse a samansa ya tabbatu, sannan aka sanya ne, aka sanya ƙasa ta tabbatu. Allah ya ce shine wanda ya ka an tami da bikum, saboda ƙasar kata me kada dinga girgidi da ku tana rawa, ta tabbatu. An gane? Duk tausayi ne ga Allah subhanahu wataala. Duk ya yaka ne dan mu kadaita shi cikin bauta subhanahu wataala. Allah ya ce wa kulu min rizqihi, ku ci daga cikin arzikin Allah wanda ya sanya muku a bayan ƙasa. An gane? Na kayan abinci ne, dabbobi ne, ababen da marmari ne, abin da ke fitowa daga ƙasa, duk gaba da Allah subhanahu wataala ya sanya mana wannan. Lallai mai amfani da shi babu laifi. Wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikin wannan ƙasa wanda Allah ya ba ku. Wa ilaihin nushur, kuma makoma tana wajen Allah. Malamai suka ce ma'anar wannan shine haƙiƙa wanda ya halicci sama ba tare da me ba, cewa wani wajen yayo ƙasa, wani wajen yayi kaza, ko wani wajen ya kece ba, wanda ya wannan ya halicci ƙasa ta kasance kuma kuna iya sarrafa al'amura a cikin ta, ku yi tafiya, ku yi shuka, ku ruwa ya fito, ku sha albarkatun ƙasa da wasu ababe. To ku sani cewa wanda ya waɗannan ababen qadirun ala an yanshurakum, mai iko ne akan ne ya raya, ko ba haka ba? A sannan ka duba ta abin mamaki ce yadda take a nan, ba mamaki duk inda ba a taka ko a nan ne inda muna ta zo ruwa ya daka sai ga ciyawa ta fito, ko ba haka ba? Abin mamaki ne. Damuna na tafiya ko baka ce ba rana ta dake sai ciyawa ta mutu, yau da gobe baka nema alamun ta ka rasa a wajen. Wannan duk ba abin mamaki ba ne. Allah ya kawo wannan, kamar yadda Allah ya ba mu labari ayoyi da dama, ya ce misalin matsalul hayatid duniya kama in anzalnahu minas sama. Allah ya ce misalin rayuwar duniya kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama. Ya ce fakhtalata bihi nabatul ard, sai ya cakuɗa da nabatul ard, shine me kayan shuka na bayan ƙasa. Ya ce me mimma ya'kulu an-nas wal an'am, cikin abin da mutane da dabbobi suke ci. Mu mu ci ƙwaya, mu mu ban musu ganye, mu ci masara, mu ban musu dusa, mu ci kaza haka ko mimma ya'kulu an-nas wal an'am. Wannan misalin duniya kenan. Hatta akhadhat al-ard, hatta idha akhadhat al-ard Zukhrufaha, har sai ƙasa ta ɗauka wata manufa, wannan kayan abincin ya fito mai yu'jibul kuffara, kamar yadda Allah ya faɗa, yana burge manomi, yana zuwa gona ya ganta sha sai ga yana murna ko ai alhamdulillah kai abubuwa sun yi daidai ko. Shine mimma ya'kulu an-nas wal an'am, tace hatta idza akhadhat al-ard zukhrufaha wa zayyanat, sai qawa, wa dhanna an ahluha annahum qadiruna 'alayha. Masu gonar suka tabbatar da cewa su suna da iko, manufa za a samu kuɗi, za a samu albarkatun ƙasa. Sai ne ataha amruna, sai al'amarin mu yazo. Nan ne damuna ta wuce, nan kuma duniya ce ta yi ƙawa, kana samun kuɗi, al'amura na gudama daidai, sai mutuwa ta zo ma, lailan aw naharan, da dare ko da yini. Yace faj'alnaha hasidan, sai mun zama da an girbe ta. Wannan gonar gashi mai gonar ya gama komai, tana burge shi, ya zo ya girbe, ya ɗiba ya kai kayan nomansa, abin da ya noma gida. Allah ce ta zuhu ya iska sai ta kaɗa ma ta tafi da wani karan ko wani ganyen, yanzu ya gama amfani da shi ko. Wannan alama ce, abin nan ne, misali ne akan mai rayuwar duniya, yanda ka rayu, yanda wannan shuka ka zo tun daga shuka har ƙasa ta tsage, wani ɗan ya fito, aka yi waye, aka sa taki, aka akan doka girbe, ka kai abin nan karatan wasu abubuwa can, aka yi kai kayan abinci gida ko kasuwa, aka yi aka gama, sai wata. To haka duniyar ma rayuwar taka take gaba ɗayanta. Ka duba ka gani. To Allah ya ba mu labarin waɗannan abubuwan, sai ce to alama, mala ya ce alama ce wannan ta cewa fa dai Allah ya ce wa ilayhin nushur, ya sanya sama kamar yadda ya ba da labari, kana kallanta ba za ga bambanci ba, ba za ga kuma wani aibu ba. Ya sanya ƙasa kaskantacciya, ya horatacciya a gare mu, za mu aikata abin da muka ga dama. To Allah ya ce wa ilaihin nushur, makoma ta sa kamar yadda ya sanya wa ancan za su kasance babu su, kuma haka yau da gobe za a zo a yi ba labarin kuma an daina. Masu kuɗi nawa aka yi suka zo suka wuce, kaga ba su ba za su yi ba. Sai Allah ya ce amintum man fis sama, shin kun amince wanda yake sama, ay yakhsifa bikumul arda, ya jefo muku sama a ƙasa kai ta nutse da ku, fa idha hiya tamur, sai kaga ƙasan tana jujjuyawa. Malamai suka ce wannan aya da ta gabanta da ayoyi ne wanda suke nuna cewa Allah subhanahu wataala yana sama. Ayoyi ne wanda suke nuna cewa Allah subhanahu wataala yana sama, kamar yadda jawabi zai zo. Abdullahi dan Abbas ya ce amintum, abin nufi amintum azaba man fi sama, shin kun amince da azabar wanda yake sama? Ina saitumuhu, idan kun saba masa. Waye wanda yake sama? Allah. Shin kun amince da azabarsa? Sai ku saba masa ya azabtar da ku, kun amince da wannan? An gane ko? Saboda haka mu kiyaye, mu kiyaye. Almuhim Allah yana ba mu labarin shin ma amince da azaba ta Allah? Kaga amsa a'a, ba za mu amince ba. Amma da Allah ya ce man fi sama, wanda yake sama, kaga yana nuna Allah ne, kamar da ayoyi suka zo. Bal Ibn al-Qayyim ya ce dalilai sun fi guda 1000 da suke nuna Allah yana sama, wanda suka zo a Qur'ani da hadisi. Duk inna anzalna, mu ne muka sauka. Daga ina ake saukawa? Daga sama zuwa ƙasa. Ba za ka ce ai daga nan aka yi haka ko. Ta'rijul mala'ikatu wa ruhu ilaihi, yace ta'rijul mala'ikatu, mala'iku suna hawa, wa ruhu da mala'ika Jibril, ilaihi zuwa gare shi, zuwa ina? Sama. Tunda aka ce suna hawa, ana cewa ana sauka, ai hawa aka ce, an gane ko, zuwa sama. Haka nan Allah subhanahu wataala yana cewa yakhafuna rabbahum min fawqihim, suna tsoron ubangijinsu min fawqihim, daga samansu, yana sama. Haka nan Allah subhanahu wataala ya bayani sunansa al-Aliyu, wa huwa al-Aliyu al-Azim, Shine al-ali maɗaukaki. A ina ake ɗaukaka? A sama. An gane? Haka nan ayoyi masu yawa birjik ba za su irgu ba a cikin Alƙur'ani wanda suke nuna Allah subhanahu wataala yana sama. Wannan ga ta nan, amintum man fis sama, shin kun amince da wanda yake sama? Shine wa? Shine Allah subhanahu wataala. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisai masu yawa ya nuna haka. Cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk matar da mijinta ya neme ta taki, ya ce la'anaha man fis sama, wanda yake sama zai la'ance ta har gari ya waye. Wa yake sama? Allah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin na Muawiya bin al-Hakam as-Sulami radiyallahu anhu, da yana da baiwa tana masa kiwo, sai kura ta cinye dabba da ta zo ta faɗa sai kwaɗa mata mai. Sai daga baya yayi nadama, sai zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni mutum ne kamar kowa, ina fushi kamar yadda kowa yake fushi, ga abin da ya faru, sai na mare ta, yanzu na yi nadama. Yace ka mare ta? Yayi ta maimaita, ya ce ba na yanta ta ba. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafara wanda ya mari bawansa shine ya yanta shi, shine Allah zai yafe ma. To ya wanda ya mari da kuma haramun ne, ko ɗanka ne tawo haramun ne, baya halatta. Allah ya hana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana hadisai masu yawa. Yace idan ɗayan ku za su yi faɗa, ya ce ku a nisanci fuska, ya ce domin Allah ya halitta Annabi Adam a bisa siffarsa. An gane ko? Almuhim sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya ce na yanta ta, ya ce a kirawo ta. Sai ya kiranta, sai an mata jaraba. Sai aka ce da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aina Allah, ina Allah yake? Sai ta ce fi sama, yana sama, ta yi ishara da hannunta. Ya ce man ana, wane ne ni? Sai ta ce Rasulullah, kai manzon Allah ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yan ta hakika ta mumina ce. Kaga da ce aina Allah, ina Allah yake? Ta ce yana ko ina. Za a ce mumina ce? Eh, wani ya ce a ai dan baiwa ce annabi ya mata. Kai ma ka ce dan baiwa annabi zai ta faɗa abu dangane da Allah ma ya shiru? Ai ba zai yi ba, sai ya gyara mata. An gane ko? Wani ga ai a wani hadisi ya zo bebiya ce, eh bebiya to ko bebiya ce tana ina Allah yake ta haka, ta nuna yana sama, sai ce a sai ai mata a nuna mata ai yana ko ina, a hannu ya round ko alama yana ko ina, ko ai sama da ƙasa da gabas da yamma, a nuna ko ina ma da akwai Allah. Sai me? Sai ta ce yana sama. Wane ne ni? Kai manzon Allah ne. Sai ce ‘yan ta hakika mumina ce. Kenan wanda ya yarda da cewa Allah yana ina, yana sama, mumini. An gane? Ka rabu da duk wanda zai ce ai an yi wa Allah waje, ai an yi wa kai ne kai masa waje. Ka faɗa abin da Allah ya faɗa ne, ka faɗa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne. Yanzu shi a kwaɗayinsa na ya tsarkake Allah sai kuma ya faɗa wajen ƙaryata Allah. A in amma ya je baya sama, yana ina, ai ba za a ce Allah yana ko ina. Kaga garin shi manufa kada ya kamanta Allah da ababen halittarsa, sai kuma ya ƙaryata Allah da manzansa, sai shiga wani hatsarin babba. Saboda haka kai imani kamar da Imam Shafi'i yake faɗa, kai ina yi imani da Allah da abin da ya zo daga Allah a bisa da Allah yake nufi. Na yi imani da manzan Allah da abin da ya zo daga manzan Allah a bisa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Kakkai kai kakkai rage, ka bari a haka, sai ka rabauta duniya da lahira. Ina fata an gane. Da haka Allah ta amintum man fi sama, shin kun amince wanda yake sama ay yakhsifa bikum al-arda, da ya sanya ƙasa ta ƙasa da ku, ya nutsar da ku a cikin ƙasa. Fa idza hiya tamur, sai kaga ita ƙasar ta kasance me tamur, manufa tana motsi yanda za ta nutsar da ku kenan ko. Shine ai an ce almawr abin da ake nufi al-ittirab bi zihabi wal maji, shine a dinga motsi yayin da zaka tafi. Manufa kana taka kaga ta haka, sai ka taka kai yanda ka san kana taka wajen tabo. An gane? A'a, Ba za mu ba mu amince da Allah ya nutsar da mu ba. Kaga in kai wannan ai kaɗan kaɗan za ka yi ƙasa ko? Sai Allah ya ce am amintum man fis sama, ko dai kun dai amince wanda dai yake saman an yusila alaikum hasiban, da ya jefo muku hasiban ai hijaratan minas sama, duwatsu daga sama, kamar yadda ya aiko wa mutanen Annabi Lot da kuma yadda ya jefo gawa ashabul fil. Alam tara kaifa na'am fa'ala rabbuka bi ashabi alfil, kamar yadda su ma aka farsala alaihim hijaratan, Allah ya jefo musu ko. To kuma kun amince da haka, wanda yake sama ya jefo muku duwatsu. A lokacin ya ce fasata'lamuna kaifa nadhir, da sannu za ku san ne, za ku san manzona. Manufa nazir ai za ku san inzari, manufa wa'azina, ku san cewa eh lalle wala wa'azin na gaskiya ne, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne nawa wanda ya zo da gaskiya, wanda ni na aiko shi littafinsa kuma ba abin da yake cikinsa face gaskiya, da kuma rabauta ga duk wanda ya bi shi, da taɓewa da halaka ga duk wanda ya saba masa. An gane? Saboda haka mu dage da kaɗaita Allah subhanahu wataala cikin bauta da ƙoƙarin sanin littafinsa da koyon ababen da za su ɗaukaka darajar mu a duniya da lahira. Abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana, ya gafarta mana zunuban baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.